Wanda yake nuna kan cewa wato ita azabar Allah ba wai sai idan ta zo daga sababi wanda baka san shi ba, abu wanda yake samawi, wanda yake wato ya fi ƙarfin mutum, ba wai sai da girgizar ƙasa ko saukar ko aradu da kashe mutum, ko kuma ruwan sama ya ambaliya ya haɗe mutum, ba sai haka ne azabar Allah za ta zo ba. Allah zai iya azabtar da mutum a hannun wani bawa nasa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce bani Isra'il ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal diyar, sai muka tayar da waɗansu bayi namu. Wannan bauta da ya ce bayi namu ba wai yana nufin kan cewa bayi ne masu bin Allah ba, kawai bayi ne dai ma'abuta ƙarfi, tunda halittar Allah ce. Allah ya sallada su, su ne ya sallada su akan bani Isra'il, suka zo suka rinka fajasu khilal diyar, suka rinka barna tsakankanin gidaddaki. Akwai wannan wanda ya rubuta tarihin Yahudawa, Josephus. Farkon abin da ya buɗe shi ya rubuta tarihin Qudus, farkon abin da ya buɗe da shi shine akan wannan wato a halakar da aka yi lokacin Nero, lokacin da kwamandan Rumawa ya zo ya ci a wato Qudus, inda ya karkashe su. Saboda haka azabar Allah za ta iya zamantowa a hannun waɗansu. Don haka kai ma wani lokaci idan ka saba ma Allah, in Allah ya so ya kama ka da matarka ma sai Allah ya kama ka, ya gana maka azaba a hannun matarka. Wallahi kuwa ba ruwan Allah, Allah haka yake da hannun bayi, ba wai sai azaba samawiya ta zo ba sannan azaba Allah za ta zo. Rukun Allah ba haka yake ba, daga inda baka tsammani sai Allah ya riƙe ka tana. Shi yasa wani lokaci in kana zaune ma da matarka ka ji abu yayi zafi, zafin yayi zafi, kai ta istighfari, sai ka shikenan cikin lokaci kankani kun shirya, sai abin ya wuce. Wani bawan Allah, wannan ina jin a cikin Ahkamul Usra ne na Dr. Sakar yake kawo kissar. Wai wani bawan Allah ne Allah ya haɗa shi da wata mata, wato tana gana masa azaba. Shine sai aka ce masa, wai kai ka nemi wata macen mana ka sake ta. Sai ce wannan matar ibtila'in da Allah ya rubuta min a hannunta ne, ta hannunta ne, na san shi, in na rabu da ita ban san ta inda Allah zai bullo min da wani ibtila'in ba, gara ibtila'in da na sani wanda na riga na saba da haƙuri da shi bisa wani yazo. To a shahide duk wannan akan yu'adhibhumullahu bi aidikum, wato Allah ya azabtar da su ta hannunku.